Da suke neman yanzu a zo a yi maja da su a SDP da suke ƙoƙarin tafiya, ko ina su Bello Hayatin suke, su Yahabu gwamnatin sun ɓuye yanzu sai an kafa gwamnatin sannan a ce ba a yi mu, an ƙi a yi majar, ba za mu yi ba. Ni dai in dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ɗauki shawara ta, wannan majar ta su El Rufa'i da duk rashin mutuncin da aka yi mana APC da su aka yi, su Tambuwal, duk rashin mutuncin da aka yi mana a PDP da su aka yi. Idan da gaske so suke a yi maja, to Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sharaɗi ɗaya ne zai sa mu shiga, ya zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa. Ina zuwa, idan ba za ka ji, ina zuwa.
Mutanen da suke cikin majar fa sun fi ku ƙuri'a.
Su waye?
Atiku na ciki.
To su je su ci, za ka ji, su je su ci daɗi, bari ka ji, su je su ci, za ka ji, su je su ci daɗi lafiya. Ba ma yi da ba za mu maja da su ba. Ni ita shine fahimta ta. Kuma APC su El Rufa'i ne da suka taru da su Buhari suka yi mana abin da suka yi mana, kuma yanzu ba sa nan.
Gwanda
Ai idan ta zama dole Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi ba ne dan takarar shugaban ƙasa a maja, ko PDP ta bashi takara, ko sabuwar maja ta bashi takara, kuma ba zai takara a zaman kinkankin kansa ba, to ta zama dole sai ya haɗu da wani. Ni na fi ganin cin ta je ya haɗu da Tinubu, domin raba Ganduje ko raba Tinubu da su Ganduje da su Barau 'yan koransa jihadi ne, domin mafi yawancin shawarwarin ya za a daƙile Arewa, ya za a daƙile Kano.
A yadda ake haka?
Kwarai ko da Ba eh.
APC fa. Northern Nigerian Development Commission.
Me wai?
Kawo ta Kano, an kawo ta na Arewa.
To me amfanin ta? Suwa ake bawa?
Ga irin
Suwa ake bawa? Waɗanda ba su da amfani, irin appointment ɗin da Buhari ya mana a Kano. Tsaya ka ji.
Jiya nan aka amincewa Kawo zai aiki na biliyan
Bari ka ji. Mu tsaya ka ji. Mu ƴan tsaya ka ji. Mu ƴan tsaya ka ji, mu ƴan siyasa ne. Mu ƴan siyasa ne. Da Buhari ya tashi yi wa Kano kisan gwani, da ya tashi sai ya ba mu ministan tsaro. Janar Bashir Salihu Magashi baya ka tafi unguwar Magashi, ba Kano municipal ba, unguwar Magashi, ka nuna abin da Bashir Salihu Magashi ya mana.
Da abubuwan da ya
Kai za ka faɗa, ɗan jarida ne kai, me ya mana? Dambazau aka yi mai interior minister, me ya mana?
Ya ɗebi
Me dawa dawa, bari ga maka.
Jami'an tsaro.
Ba za mu kuma maimaita, tsaya ka ji, ba za mu kuma maimaita kuskuren da muka yi 2014 ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso muke fatan ya zama shugaban Najeriya 2027.
Kun shirya?
Idan ta zama dole, ai Allah ne mai shiryawa, idan ta zama dole sai an haɗu da wani tsakanin kam ɗin su Atiku da kam ɗin shugaban ƙasa Tinubu, ni ra'ayina Alibuci, a matsayina na Alibuci, ni in ta zama dole na fi ganin cin ta mu haɗu da Tinubu domin mu ceto mutane daga bala'in da 'yan arewa. Za ka ji, tsayan ga maka, bari ga maka wani abu.
Gaskiya ɗan
Waɗannan mutanen su Ganduje, zaman su a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu annoba ce ga 'yan Najeriya.
Cire su za ku
To saboda ba su da wani amfani sai kawai illa suke kawo mana.
To cire su za ku yi.
To ai kai ka san da kwai da dutse in an haɗu waye zai fashe? Duk tsalle-tsallen da suke kenan. Kuma akalla in ka kalli gwamnatin Tinubu, ɗayan gaya maka, idan ka kalli gwamnatin Tinubu, akalla ta fi ta Buhari integrity, ta fita.
Ana cewa fa akwai tubalin A yadda kuke gani.
Kai ma ka sani, kai ma ka sani, kai ma ka sani mai Buhari yawa Najeriya, banda tsiyatata, banda talautata, banda butulci da yawa 'yan siyasa. Babu mutumin da aka taba da talakawan ƙasa, ba mutumin da aka taba fito da duk ƙarfin da ake da shi, da kuɗi da basira da rashin tsoro, aka fito aka tsaya aka tabbatar ya zama irin Buhari. Ba kuma wanda ya betrayin ɗin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya irinsa. Ko wulakancin zaɓe da ƙwatar zaɓe ba kunya ba tsoron Allah da ranar kirikiri, a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa irin abin da aka yi a Kano lokacin inconclusive, lokacin Buhari ne yake shugaban ƙasa ba.
Lokacin yana
Kuma ya nuna mana cewa duk abin da aka yi maka da sunan siyasa lokacin Buhari yana sane. Duk cin mutuncin da za a yi maka a matsayinka na ɗan siyasa zai toshe kunnen ya nuna bai ma san ana yi ba. Habu na habu kawai Ganduje ya gaya masa 2023, sai da ya fito ya tabbatar ashe ya san Ganduje ba zai iya cin zaɓe ba. Ashe yana sane tangaran, ba wani tsufa, ya san komai, ya san in ya kyala Ganduje shi da shi akan kafarsa ba zai iya cin zaɓe ba. Ai ba taimakon me ba mu 'yan Kwankwasiya 2023.
Saboda me?
To zuwa ya sa aka yi magudi, tsayawa iya ce kawai Kano a tura jami'an tsaro a yi adalci. Ashe yana saboda me an ce masa habu na habu. Amma duk rashin mutuncin da Gandujiya ta yi Kwankwaso, Ita kaɗai an ba taimakon me?
Kaɗai bata taimaka.
Dama nan tun ma mun ci zaɓen mu, kuma 2023 muka ci zaɓen mu, inda aka san Buhari tangaran yake, duk abin da yake yana sane. Saboda haka mun yi regretting zamun Buhari a matsayin shugaban Najeriya, mun yi regretting yin maja. Kuma waɗannan mutanen da yaran Buhari, dama El Rufa'i ya ce da sanin Buhari ya tafi, duk da Buhari ya fito ya ce ba haka ba ne. To ko da saninsa ko ba da saninsa ba, majar da aka taɓa ambatar da Buhari a cikinta da mita gwara mu bar siyasa.
Cikin mintuna 3.
Tafiyar kuma su Aminu Waziri Tambuwal da suka yi mana wulakanci a Kaduna da mita gwara mu bar siyasa.
Saboda haka in ta zama dole sai mun haɗu da wani, akwai abin da malaman usul suke cewa irtikabu akhaffu dararaini. Idan cututtuka biyu suka haɗu, sai ka ɗauki wacce tafi sauƙi. Idan ya zama dole sai mun haɗu da wani, da mu haɗu da waɗannan mutanen, gwara mu haɗu da Tinubu.
Kada mutane su ce kun yi saranda.
Wace saranda? Ai mu mayaka ne, ai mu mayaka ne. Bari ga maka, ai mu mayaka, ka ji, mayaka ne mu, mayaka ne. Buhari shi ya nema da kansa, ba nan ya zo ya dinga bada account ba, First Bank, ana tuttura masa kuɗi, shi ya nema. Nawa ya sa? Waye bai ba contributing wajen zaman Buhari shugaban ƙasa ba? Da mutum ya taɓa zama shugaban ƙasa shi kaɗai.